A kai nasihohi guda 15. Idan za mu aurar da 'ya'yanmu mata, mu kira su, mu karanta musu wannan gaba, ga ta za mu karanta ta yanzu. Malamai masu wa'azin aure, idan an zo wa'azin aure, ga waɗannan nasihohi guda 15 mu faɗa wa amare su ji da kyau. Al'imamu Zahabi ya ce, wa yajibu alal mar'ati aidan, yana wajaba akan mace kuma abubuwa biyar. Na ɗaya, dawamul haya'i min zawjiha, mace ta zamo mai dawwamammen kunyan mijinta, ya zamana tana kunyan mijinta, ta dawwama a cikin kunya ga mijinta. Suna tare fa kwana ɗaya, kwana uku, sati ɗaya, wata ɗaya, shekara ɗaya, ‘ya'ya ɗaya, biyu, uku, ‘ya'ya 10, amma ba ta daina jin kunyar shi ba. Har yanzu ba ta iya ainihin cika ido da idanun shi. Haka ake son mace ta zamo mai kunya, ba wai an riga an zama ɗaya ba, kai da Allah mai gida kaza. To abu na farko, kaga kunya, Annabi ai yi magana akan kunya da muhimmancin kunya a addini ko? To ta dawwama mai jin kunyan mijinta har abada, har mutuwa ta raba. Allahu akbar. Wani al'amarin sai iyayenmu, wallahi. In za a yi shekara 60 tare, 70 tare, har yanzu tana jin nauyin mijinta. To haka ake so mace ta zamo tana jin nauyin mijinta. Abu na biyu, wa ghaddu tarafiha qaddamahu, idan tana gaban shi ta dinga rintsa idanu. Kada in tana gaban shi tana feffeke mai kamar mujiya malam, ta kafe shi da idanu kaf, ko kyaftawa ba ta yi. A'a, ta zamo tana mai sunkuyar da kai a gaban shi. Na uku, wa ta'atu li'amrihi, ta zamo mai biyayya ga abin da ya ce a yi, shine yi na yi ko? Na huɗu, wasukutu inda kalamihi, idan mijinki ya buɗe baki yana magana ko to ki shiru, ki shiru. Kada yana faɗa kina faɗa, yana faɗa kina faɗa, yana faɗa kina faɗa, ba daidai ba ne. Na biyar, wal qiyamu inda qudumihi, idan kina zaune mijinki ya zo ya dawo, to sai ki miƙe. Mai gida ya zo kai sai a miƙe a tarbe shi kenan. Amma ba wai kina harkan gabanki ba ne kawai da remote ɗin TV a hannunki, ya shigo falo kawai kina canja tasha, au ka dawo ne, sanda zuwa, sai ki canja wata tasha. Ki miƙe idan ya zo, mijinki na shigowa gida ki miƙe. In kina tsakar gida ne ki miƙe tsaye, mai gida ki yunƙura ki miƙe, mai gida ka dawo, ko ba komai a hannun shi ki miƙe tsaye, ya san cewa na'am, yanzu ya shigo territory ɗin shi, ya shigo jurisdiction ɗin shi, yanzu fa shine oga. Sai ki ga ko an ɓata mai rai a waje, wannan girman da kika bashi sai ya sauko. Sai na nawa? Na shida, walibti'adu an jami'i ma yuskhituhu, duk abin da zai ɓata mai rai to ki nisance shi. Na bakwai, wal qiyamu ma'ahu inda khurujihi, yadda in ya shigo zaki miƙe, to idan mijinki zai tafi ba wai kawai kina kwance kin yi rashe-rashe akan gado ba, ya leƙo sai ma ya zo tukunna, ya leƙo wance to ni zan wuce kasuwa, to a dawo lafiya, sai ki muskuta ki ƙara juya kwanciya ki ja mayafi. A'a, mai gidanki ya ce to wance, maman wance, eh zan wuce ofis. A'a, to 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 tsaya da Allah, sai ya kakkaɓa hannunki, ko kina kicin ne ki janyo tsimma ki tsatsana hannun, to ki ɗan taka mai ku taho har bakin ƙofa. To Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da nasara, Allah ya tsare mana kai, Allah dawo mana da kai lafiya, sai ki koma. In ma wani girki yake kina ganin zai ƙone, zaka tafi dan Allah tsaya tukunna, sauke tukunyan, kashe gas ɗin ko ya dai abin da ya kamata, ki zo ki rako shi. Wannan abu zai zauna ne a ran shi, kuma zai sa zai damu da ke. Duk ranar da wani uzuri ya sa ba ki rako shi ba, zai bincika ya ji me ke daminki. Amma idan dama ba ki raka shi, ran da wani uzuri ya sa dama ba za ki raka, to dama ba ki raka shi, To ai da uzurinki da rashin uzurinki duk ɗaya ne ma a wurin shi, ba ki da matsayi kenan. Sai na takwas, wa ardu nafsiha alaihi inda naumihi, duk sanda zai bacci, ko da a ce kin gan shi a gajiye ko bai da lafiya ko yana da wani uzuri, ki zo da kanki ki nuna mai cewa kina shirye ko da yana da bukatanki. Abu na tara, wa tarkul khiyanati lahu fi ghaibatihi, kar ki zamo maha'inciyar mace idan baya nan. Fi firashihi, kar ki ba wani daman shigo mai ɗaki har kan shimfiɗan shi. Wa malihi, kar ki tozartan mai da dukiya. Wa baitihi, kar ki tozartan mai da gida. Na 10, wa tsibin ra'iha, sannan yana wajaba a kan mace zamo mai ƙamshi, ta dinga ƙamsasawa ko da yaushe, domin su mata yanayin jikinsu suna buƙatan kula fiye da namiji. Yawanci shi namiji fa idan ya zo ya wanka shi kenan, in ya samu sabulu mai kyau, namiji ya samu sabulu mai kyau ya buga wanka, an gama, shi kenan lahiya sumul. Su kuma mata saboda yanayin halittar jikin suna buƙatan kula na musamman, to ki zamo mai yawan ƙamshi. Na 11, wa ta'ahudul fami bisiwaki, ki dinga yawaita sabunta aswaki, mace ta dinga yawan yin aswaki. Wa bilmiski, da almiski, wa tsibi, da turare. Ko da a ce babu irin abin nan toothpaste da ake cewa ɗin nan na zamani, man wannan abin da ake wanke baki da shi na zamani ɗin nan, ko da babu shi, ɗan gishiri da tokan nan, ko gawayin nan a samu a niƙe da gawayi ɗin nan, a dinga yin brush da shi, ana goge baki da shi. Ya zamana dai ɗan asuwakin nan za ka ga iyayenmu mun taso har dalbejiya za ga suna ɗan taunawa, ko ga ta magani kuma ga ta kuma tana tsaftace haƙori. Da kanta dalbejiyan magani ne, wannan ɗaci-ɗacin magani ne, kuma ka ga ba a sha overdose ba tunda ɗan taunawa aka yi, ka ga ba zai cutar da hanta ba, don yawan ɗaci kuma yana kashe hanta. To ɗan dai asuwakin da za a yi da shi, ɗan wanda aka haɗiye magani ne, kuma gashi an wanke baki tas-tas. Wa dawamu zinati bi hadratihi, duk kuma sanda mai gida kenan ya zama na kin dawwama cikin kwalliya. Dan Allah ne ya faɗa game da mata, ya ce awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Allah ya ce su mata dama can a cikin ƙawa suke, su ɗan kwalliya ne. Abu na 13, wa tarku hal ghiba, kada mace ta zamo mai yin gulma. Mijinta ya dawo, kai mai gida ka ji abin da aka yi, ai wane ya faɗa da matar shi, ai matar wance ta kaza. Haba haba haba, ai shi namiji ne, akwai maganganun da ya girmi irin waɗannan ƙananan maganganun. To ta san cewa ta yi ƙoƙari ita ma, duk da yake namiji ne ya fi ta hankali, amma ta yi ƙoƙari ita ma ta ɗan ɗaga, ta ɗan cicciɓa ita ma, ta samo ta ɗan dinga yin tunani irin nashi, ta ɗan dinga yin maganan da zai iya ɗauka, zai iya jin daɗi. Amma tana ba shi labarai da gulmammaki, ina rawan namiji da gulma kuma, rikicin da ke kan shi ya ishe shi. Wa ikramu ahlihi, abu na 14, mace ta zamo mai girmama dangin miji, wa aqaribihi, yan gidansu da dangin shi. Wannan hanya ce ita ma wacce mata take samun gindin zama a wurin mijinta. Zai zama na cewa ko da sun yi saɓani da mijin, ya ce zai ɓata mata, sai dangin mijin duk su taron me su goya mata baya, su ce wance ɗin a'a, ai ko sha'ani ake yi a gidan nan in ta zo ta fi kowa taimakawa. Daga an yi haihuwa gidan nan za ta zo ta ɗau jariri, ta mai wanka, ta gyara shi, ta tsane shi, ta kula da shi. In an gama komai, wannan matar taka sai ta share gidan nan tukunna kafin ta bar gidan nan. Da aka ce ta saba maka, wallahi mu ba mu yadda ba. Ce ku ne baku san halinta ba, su ma ce kai ne baka san halinta ba. Sai ga musun ya koma tsakaninka da 'yan gidanku, ita kuma ta zama 'yar kallo. Ta samu lauya, ta riga ta biya su da wannan kyautatawan. Amma ba wai wayewa ba ne ki je gidan mijinki sai ai sa'a yana da wa yana da kanwa, sai ai sa'a dukan ku matan 'ya'ya uku duk sun zo gidan, sai ki miƙe ƙafafu ki ce to Ai ga matan wan shi, ga matan ƙanin shi, dukkan su babu wanda ta tashi ta wanke wanke sai ni ne baiwa, ai ba zan yi ba. A'a, ai ga matan wan shi, ga matan ƙanin shi, babu wacce ta tashi ta share gidan nan, ni ce baiwa, ni aka auro ni in musu shara, wallahi ba zan yi ba. Ba ki da wayo, ba ki da wayo. Ki tashi ki yi. Su wa'annan da suka zauna ɗin nan ba su yi shara ba, ba su yi wanke-wanke ba, su kula da komai ba, idan aka tashi ba da labari su za su dinga ba da kyakkyawan shaida a kanki. Su ɗin nan da kike ganin a'a, su ne in za a yi labari za su ce wance, a wallahi mu kawai mun san wance ta fi mu kirki, don wallahi ko gida muka je gaisuwan surukai ɗin nan mu za mu ci abinci, amma wance za ta tattara kwanukan nan kuma za ta wanke, kuma ita ko a jikinta. Sai ma kin mutu tukunna za ki ji wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce za mu rubuta abin da suka yi da kuma gurabensu na ayyuka, shine yabanki da za a yi ta yi. Sai ma kin mutu a ce Allah sarki, wani ai da wuya ya samu mace irin wance, kaza da kaza. To annabi ya ce wajabat aljanna, ta wajaba a kanki. Kawai ki sai aljanna da shara da wanke-wanke sai ya gagare ki. Da karki yadda ki ce wance ba ta yi, wannan duk ba daidai ba ne. Abu na ƙarshe na 15, wa an taral qalila minhu kasiran. Ɗan kaɗan ɗin da ya kawo ta ɗauke shi da yawa. Allahu akbar. Ɗan kaɗan ɗin da ya kawo ɗin nan ta ɗauke shi da yawa. Jazakallahu khairan, masha Allah. Idan mai gidan nan ya kawo ₦1,000 ya ce to da Allah ku yi haƙuri, kun san yanayin rayuwar nan yadda take, da Allah gashi a yi cefane da shi, ɗan sai tumatir da tattasai da atarugu da albasa, ku yi haƙuri ba yawa. Ki karɓa da hannu bibbiyu ki ce mai gida ai mai yawan kenan, mai yawan ki. Kaga wannan kalman idan mijinki ya baki abu ya ce ki haƙuri ba yawa, ki buɗe baki ki ce mai gida ai mai yawan kenan. Wannan kalman wato wani irin sihiri ne na halal. Wannan kalman wallahi babu wani bokan da zai iya baki maganin da tafi wannan kalman, babu wani matsafin da zai iya baki tsafin da tafi wannan kalman. Wannan kalman ai mai yawan kenan. Duk namiji in kika ce me ka zo ka ce ki yi haƙuri, wallahi ba haka na so ba, na so na kawo wanda ya fi haka, haba mai gida duka wannan, ha wallahi mai gida ni wannan ma ai mai yawan kenan. To duk namiji in aka faɗa mai wannan yana jin daɗi, yana ƙara sanin eh yana da mace a gida. Amma kawai sai ya gama ƙoƙarin shiga baki ɗaya tukunna ya zo ya ce to ki yi haƙuri da abin da ya samu, kawai ki ɗan yi ƙwafe kawai ki ce to shi kenan dai, amma dai za dai ka dai ƙaro dai ko. To ya san cewa lalle ya aje matsala a gidan shi, wallahi ya san ya aje matsala a gida. Amma kin ga godiya, Allah fa ya ce wala in shakartum la azidannakum, in kun gode zan ƙara muku. To wannan su ne abubuwa guda 15 da ne tsokaci a kai, a wanda ya kamata a dinga nuna wa 'yan mata duk sanda za su yi aure, ko ma ba 'yan mata ba, a mata gaba ɗaya. Saboda ai sai da faɗakarwa ko ɗan adam yana buƙatar nasiha.